Allah kai ne masoyina.
إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. والحمد لله بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالإيمان، لك الحمد بالإيمان، لك الحمد بالإيمان، لك الحمد بالإسلام، لك الحمد بالقرآن، لك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غائب أو حي أو ميت. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allah, muna gode maka bisa wannan ni'ima da ka bamu. Domin haka gabaki ɗaya nake muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka gani kuma aka ba ku labari cewa za mu faɗi Allah, za mu yi bayani game da Allah, za mu san Allah ta hanyar asma'ullahi husna, sunayen Allah kyawawa, wanda dukkanin sunayensa masu kyau ne, su ne ma mafiya kyau. To nake so kafin in shiga wannan ainihin talbijin ta Afirka wacce take amfani da sararin samaniya, wanda headquarter take Sudan, take so nuna mana wannan fa cibiya ce ta addinin Musulunci, ta yada wa'azi ba tare da nuna bambanci ba. Saboda haka nake nuna godiyarmu ga Allah da kuma waɗannan mutane waɗanda suka shirya wannan gida, suka shirya wannan cibiya. Wato zan iya cewa a matsayin Afirka ko kuma a duniya gaba ɗaya, wannan gida shine na farko wanda ya ɗauki nauyin gabatar da bayanin addinin Musulunci tsogoro da Hausa da kuma Swahili da kuma Hausar Amharic, wanda Afirka ta gabar da yamma duk za su amfana. Wanda da farko shimfiɗa ba ta yadda za a yi wannan gida ya zargi wani ko ya zagi wani, illa cewa bayani tsogoro yadda ainihin kowa zai gane gaskiya gaskiya ce, wanda muke roƙon Allah ya ba mu ikon binta, kowa ya gane ƙarya ƙarya ce, Allah Ubangiji ya ba mu ikon kauce mata. Saboda haka wannan gida yana yada labaransa da a ji a gani, to da talabijin da kuma rediyo duk a haɗe, saboda rediyo ita ce ake ji kuma talabijin ita ce ake gani. To duka wannan gida yana yada labaransa ta waɗannan kafafuwa waɗanda za a gani Waɗanda za a ji. To da farko nake kiran masu sauraro cewa da farko mu gode ma Allah, saboda wannan jihadi ne na zamani, jihadi ne ba da takobi ba, jihadi ne ba da bindiga ba. Saboda ƙur'ani idan ka dube shi za ka ga Allah yana cewa khalaqal insana 'allamahul bayan. Allah Ubangiji ya halicci mutum kuma ya koya masa bayani. Kuma Alƙur'ani a cike yake da bayani. Kai, Alƙur'ani shine bayani, Alƙur'ani shine shirya. Shi sa kullum ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi magana sai ya ce sallallahu alaihi wasallam, inna afdalal kalami ko afdalal hadisi kalamullah. Magana wacce take mafificiya ta ƙololuwa ita ce maganar Allah, Alƙur'ani. Wa afdalul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafificiyar shiriya, shiriyar da ma'aikin Allah ya kawo wa duniya. To duk wannan cibiya ta yada labarai ta hanyar hoto da ji, wato tana amfani da waɗannan abubuwa guda biyu. Shi ƙur'ani bayani ne daga Allah, sunna kuma kamar fassara ce ta wannan bayani. Saboda haka lalle mu gode wa gidan nan. Sannan ina buƙatar masu sauraro tun daga farin farawa mun san wannan ni'ima ce da Allah Ubangiji ya bamu. Ko dai ka zama daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa wajen tafiyar da gidan nan, ko kuma ka zama daga cikin masu cin amfanin wannan gida, abin da ka ji za ka yi aiki da shi. Wallahi ba sai kun tambaye ni rantsuwa ba, wannan gida ya haɗa jama'u, zukumin al'umma, tatattu, zaɓaɓɓu, wanda kowa ka ji sunansa ko ka gan shi za ka zaci alkhairi daga gare shi. Su ne suka kafa gidan nan. Waɗansu kuma bayan Allah su ma suna nan, su ma ba a Afirka suke ba, suna ciyar da gidan nan. To kada mu da aka kawo wannan kaya na tanadi domin mu, muna da masu kuɗi, muna da mahukunta manya-manya, kuma ba talla nake wa gidan ba, amma dai mun san komai a zamanin nan yana buƙatar kuɗi. Yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa shine ma babban jihadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. To Allah ya ce bana nuna muku wata garaɓasar kasuwanci ba, tijara, ainihin kasuwanci wanda babu hasara a ciki sai riba, shine ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ku yi jihadi da dukiyarku. To kafa wannan gida ni ba na raba ɗaya biyu, na daga cikin jihadi da dukiya. Kaga akwai injina, kayan labarai, kayan watsa labarai Da ginin da kuma masu tafiyar da ginin da injina ɗin duk gabaki ɗaya sun dogara ne bacin dogaransu ga Allah da wannan gida. Kuma afuwa, ban shiga abin da aka ɗora ni ba a kai tun farko, don na mana mawashiya, don na nuna mana komai sai da shimfiɗa. Ka san daga ina ne wannan abu yake zuwa maka, kuma ka san cewa ba daga sama ya sauko ba, ba daga ƙasa ya ɓullo ba. Mutane ne 'yan uwanka. Kar ka je ka kashe dukiyarka wajen sayan motoci ba adadi na hawa, kuma idan za ka yi tafiya ainihin guda ɗaya za ka hau, da sayan gidaje ba adadi, kuma idan za ka kwanta a gida ɗaya za ka kwanta, kuma a ɗaki ɗaya, kuma a kan gado ɗaya, kuma a wani ɓangare. Saboda za ka ga mutum yana tafiya, ya tafi shaƙatawa Ingila, ya tafi shaƙatawa China, ya tafi shaƙatawa ina ne. To gashi Allah ya ce, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ce ai imani da Allah, ai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ainihin wato ku jihadi da dukiyarku. Sannan ya zo ya ce ai jihadi da numfashi, ai jihadi da rai. To idan kun yi haka, ainihin Allah ba abin da ba zai ba ku na daga ni'imomi da aljanna da wuraren zama da matsuguni, wajen kwanciya, wajen kwantawa, wajen jin daɗi a aljanna, wanda yake shine babban rabo. To jama'a, wannan gida babban abin da ya sa a gabansa shine wato fahimtar da addinin musulunci, wanda a yanzu an samu mutane waɗanda ainihin wato suke nuna cewa addinin musulunci shine ɗan tsokana, addinin musulunci shine ɗan zubar da jini. Wal iyazu billah, addinin musulunci ba ɗan tsokana ba ne. Kowa a cikin ku ya san ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, rayuwarsa ana kiransa da suna as-sadiqul amin, mai gaskiya, amintacce. Saboda haka nake wannan shimfiɗa, idan an zo ma karo na biyu zan ƙara wani bayani kafin in je asma'ullahil husna. To da wannan nake daɗa nuna godiyarmu ga Allah da ya ba mu wannan gida, da ainihin ya tabbatar mana da yadda za a yaɗa addinin musulunci da son mai so da ƙin mai ƙi, wanda Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Nuna addinin musulunci a kowane gida, ba wai na taƙaice fassara wannan ayar ba ne da haka, amma za ka tarar da wannan gida a kowane gida ya shiga, muddin da ka kunna makunnin talbijin ɗin na wato Afirka TV Afirka, za ka tarar da wannan shiri. Nake roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ji da gani da kuma aiki. Hausawa suna cewa idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Don haka nake fatan cewa wannan zamani da Allah ya kawo mana wannan talbijin ɗin za ta zama ganuwar tsira, kunne da ido su ji su gani, kuma jiki ya samu tsira. Saboda haka muna daɗa gode ma Allah da ya ba mu wannan gida na Afirka TV, talbijin ɗin Afirka. Abu naka maganin a kuɓe ka, naka naka ne kuma sai naka. Saboda haka lalle mu zage dantse kada shirye-shiryen wannan gida wato ya shige mana. Kuma ainihin zan tsaya a nan sai lokaci na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Allah kai ne masoyina, Allah kai ne.